Ba izali, ɗan izala ya ɗau social media handle yana cewa kaza ce ni, kaza ce ni. Lokacin ina Maka, na fito daga wanka zan tafi harami ɗakin Allah, kawai na ga bidiyon nan, na shiga ban ɗaki ne kuka, ne kuka. Na ce ya Allah, yadda wannan mutumin yaman, Allah ka nuna masa tun a duniya. Ina zuwa Ka'aba na faɗa wa Allah. Abin da ya ƙara bani haushi, ya ƙara ban takaici, abu guda ne. Ba zan iya aure ɗan izala ba. In kuwa na aure shi sai dai in an yi min tumun dare, ban sani ba.
Ko da ya ce zai iya rasa rayuwarsa a kanki a matsayin ki na musulma, yana musulmi, kuke da saɓanin Eh.
Ceci rayuwar shi? Kawai sai in ceci rayuwar ni kuma in kashe rayuwarsa. Akwai ɗan comment section da yake damu na shi a rayuwarsa in bai gani ba kawai iya cikin bala'i. Shi babban damuwarsa ya gani. Shi shine in an biya shi kawai ko ranar ya rasu. Na ce subhanallah.
To ya ganki ko bai ganki ba?
Har yau bai gani ba, zai gani kuma. Fatima Abubakar, kamar yadda ku sani, ana kira na kuma da Fatima Tabatul.
Ko a taƙaice za mu san wace Tabatul?
To, Tabatul dai an haife ta a nan Kano, sannan kuma na yi makaranta a Tukuntawa, kuma na yi Islamiyya a nan Tukuntawa again. To, iya dai haka ne ko?
Menene abin da ya fara jan hankalinki a waƙoƙin yabo?
To, waƙoƙin yabo dai mun tashi a ciki ne gaskiya. Tun muna yi a wajen Maulidi, sannan kuma muka fara yin shi dai a cikin makaranta har muka fara buga a makaranta.
Riyala kenan.
Yawwa, ka gane.
Daga nan kuma to rubuta miki ake ko ke kike rubuta waƙoƙin da kike?
To, ƙasidun da muka yi na riyala, mu aka fara bawa a makaranta. Wanda za a ce yau an buga ƙasida, mu ne muka fara buga a makaranta. Sannan mu ne muka fara riyala a makarantar, shine kuma ƙasidan da aka fara bani ba ni na rubuta ba. Sai dai a baya na ɗan yi ƙasidu nawa, wanda sai dai mu yi su a Maulidi haka dai da sauransu.
Menene alaƙar ki wajen ƙasida da kuma Malam Hafiz Abdallah?
To, yabo ne ya haɗa. Sanadin yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shine.
Na'am, yana rubuta miki ƙasidu ne ko makamantan?
Bai taɓa rubutan ƙasida ba ne.
Ƙasidu kamar nawa kika yi ke da kanki?
Ƙasidu da na yi da kaina gaskiya ba za su irgu ba.
Amma wace ce kamar kika ta ɗan fi shura aka fi sanin ki da ita?
To, ƙasidu wanda aka fi sani da su ma yawanci za ka ga ba na ba ne ba.
To, nawa?
Saboda sai in yi nawan ma ni in banzatar in shiru.
Na wasu ne? A ina kika samu sunan Tabatul?
Tabatul na same shi a dalilin da'irar mu.
To, ba mu labari.
Da'irar Sayyida Fadima alayhi salam. Mun fara yin a lokacin da na yi niyyar na ji ya kamata a ce 'yan matan da muke da su a unguwarmu da waɗanda muke tare da su ƙawaye da waɗanda muke zuwa ƙasidu da su, ya kamata a ce muna da wata da'ira. Sai muka buɗe da'irar nan, nake cewa ƙawata na je lokacin kitso gidansu, ya kamata mu buɗe da'ira kuma haka ne kaza kaza. Na ce mu rinƙa janyo mutane ana yabon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama da su, sannan kuma wani abin zai saka mutane su ƙara ƙarfin gwiwa akan abin da ya shafi lamarin shugaba. In an yi ƙasidu kuma a rinƙa ɗan zuwa ana yin bitansu a ranar Alhamis ko Juma'a. Muka fara yin abin nan, muka saka ranar Juma'a. Duk ranar Juma'a za mu zauna mu yi zikirin Juma'a a wajen.
Ai wazifa.
Yawwa. Ai wazifa, ai zikirin Juma'a a wajen, sannan ai hasbunallahu 450 kowa, sannan kuma a ƙasida, ai ta ƙasida, ai ta ƙasida har dai illa masha Allah. To daga nan ne sunan da'irar damu, sunan, afwan, sunan da'irar tamu Da'irat Nisa Wada'atun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna kiran malamai suna zuwa suna faɗa mana Sayyida Fadima, suna faɗa mana Manzon Allah, suna faɗa mana da dukkan abin da ya shafi shugaba Sallallahu Alaihi Wasallam. To a irin soyayya ta da Sayyida Fadima alaihi salam ya sa mutane suke cewa to ai Tabatul kawai za a ce, saboda kafin ki yaba Manzon Allah kin yi na Sayyida Fadima guda biyar kafin ki ta shugaba ɗaya. Na ce to ai in aka yabi Sayyida Fadima an yaba Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai wata yarinya ƙanwar ƙawata take cewa Tabatul kawai daga yau Tabatul. Shikenan suna ya bi ni, shikenan har yanzu ake kira na Tabatul. Labarin da ban taɓa badawa ba kenan.
Sai yau gashi kin ba AMC.
Na'am.
A kafafen sada zumunta na zamani, a matsayinki na sayyada, shin ba kya, in kika duba comment section, ya kike ji idan wasu wanda kuke da saɓanin ra'ayi sun ajiye miki wani saƙo wanda kamar bai miki daɗi ba?
Ni comment baya ɗaga min hankali, amma a da comment yana iya hana ni bacci.
Kai.
Wallahi akwai comment ɗin da zai sa ka ji ka kasa bacci.
Kamar wane iri?
Ko ka kasa natsuwa. A da da ban san meye social media ba. Da ban san meye social media ba, ka ɗan shigo sai ka zo kana faɗar abin da ya shafi shugaba, wani ya zo ya zage ka. To irin wani abin sai ya sa ka ji damuwa ta shiga ranka, kawai dai ka rasa me yake damun ka. Amma tunda na fahimci cewa mutane kashi kashi ne, wasu abin da kake so suke kai, wasu kuma abin da kake kai ba su so. To dole ne sai ka yi haƙuri ka shafe duk wani abu da za a zo a ce maka, ka rufe idonka kawai ka kau da kai da dukkan abin da za a faɗa a comment section, sannan muka samu nutsuwa.
Yanzu kuma fa?
A yanzu ban jin komai in an zage ni a comment section.
Dama wane irin zagi ne idan an miki, ko wane irin kalma ne?
Kai, bana haddacewa. Ni duk wani abu da ya danganci ɓatanci ko damuwa, wallahi bana riƙe shi saboda baya cikin lissafi na. Sai dai in an yi kawai ka gani ka kau da kai. Na manta duk wani abu da aka yi kuma na yafe musu. Babban dai abin da yake ɗan damuna in an faɗa shine a ce mun ƴar bidi'a. A ce maka ɗan bidi'a, kana ɗan sunna a ce maka ɗan bidi'a. To wannan abin gaskiya yana ɗan damuna, amma kuma daga baya da na fahimci cewa su sunan da aka sa musu ma ya fi namu muni, to shi yasa mu sai mu ji ma normal ne kawai don an ce mana ƴan bidi'a.
Su wa aka sa wani sunan mai muni?
Ƴan kamfani.
Menene kamfani kuma?
Kamfanin wayannan bayin Allah, ƴan Izala.
Akwai wasu kalamai da kike yi, ana ganin matsayinki na matashiya kuma ana kira ta Batulu, sannan kina yabo. Kina musulma, akwai wanda dukkan ku musulmai ne, kuna da bambancin ra'ayi. Sai aka kina yin maganganu na ɓatanci a kansu. Me yasa kike?
A wanne magana kenan?
Kin manta?
Na manta.
Ke za ke kamata ki
A'a, ni na manta.
Gashi yanzu kin faɗi wasu, kin ce kamfani, 'yan kamfani.
'Yan kamfani wannan ai suna ne kuma kowa yana tunanin cewa sun dace da a sa musu 'yan kamfani.
Su waye 'yan kamfani a wannan duniya?
Gashi nan na faɗa maka 'yan kamfani su waye su, ga su can.
Su wa? Ai,
Masu ɗage wando.
Me suka yi na kamfani?
Me suka yi na kamfani? Na kamfanin su ai a bayyane yake.
Me ake sayarwa?
Business center.
Shine kamar me da me suke sayarwa 'yan kamfani?
'Yan kamfani? Abubuwan da suke siyarwa?
Kamfani ai yana sarrafa abu ne haka.
Suna siyar da, misali in ce maka, su zo su ce a faɗi girman Annabi sallallahu alaihi wasallama, su zo su ce bai kai ba. Bai kamata a kira shi haka ba. Kaga kamar wannan kana tallata tsiya ne. Duk wanda yake tallata tsiya ko ai ba za ka zo ka ce za ka bi shi ba, ko waye shi. To shine abin da na sani.
Ko kalaman da kuke amfani da su ne wajen yabo wasu malaman suke gani kamar akwai buƙatar a ce kuna tsayawa ku fahimci komai muhallin da ya kamata a ajiye shi.
To, mu dai kowa ya san cewa malamanmu ba aikin sa raddi ba ko wani taɓo janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama ba. Ba abin da suka sani banda yau su faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallama da girmama shi da kuma mutunta shi da kuma son a faɗi girman shi. Banda wannan babu abin da malamanmu suka sani. In ka ga malamanmu sun yi fushi ko sun ji haushi, to an taɓa janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama ne. Kuma in ka bincika za ka gani daga kamfani yake fitowa.
Amma kina ganin akwai wani musulmi da zai je ya taɓa janibin ma'aiki haka kawai saboda
Duk wani abu da kasancewa in ka faɗa babanka zai ji haushi, to bai kamata ka ɗauko ka faɗa shugaba sallallahu alaihi wasallama ba.
Haka, haka.
Sannan kuma ka ce wai abu ne mai kyau.
Yadda kike isar da saƙo tsakanin ku da wanda kuke da saɓanin ra'ayi, mutane suna ganin kalamanki suna zafafa.
Mu in ka ga mun yi faɗa da mutum ko mun ji haushin mutum, to ya taɓa janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama ne.
Amma me yasa kika ɗauki salon yin irin waɗannan amfani da kafafen sada zumunta ki jefa wasu malaman na wasu da suke da mabiya, bayan ke kankin aka gaya miki kin ce a baya ba kya jin daɗin wasu kalaman?
To abin da ya sa muke haka, in ka ga mun yi, na ce maka an yi ne. In ka ga mun yi, sun taɓa namu ne, tunda su dama aikin su kenan. Tun daga lokacin da suka kafa kamfanin su har kawo yanzu suna taɓa shehunanmu, to mu ma kuma muna taɓa nasu. Kaga kenan mu an yi one one.
Ko dan sun ce miki kin yar bidi'a, ke kuma ba kya so a ce?
No, ba ma wannan ba ne ba. Ai ni in ka ga ma na yi ma wani magana, to an taɓa shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Dan an taɓa ni ai ban wani fiye damuwa wai dan sun ce min 'yar biɗa ba. Wannan ba fitowa zai a jikina ba.
Zai yiwu a ce musulmi bai son ma'aiki? Ma'aikin da wanda ba musulmai ba ma sun yarda da nagartarsa.
Zai yiwu mana. Zai yiwu.
Saboda me?
Duk wanda yake tallan kushe daraja da girman Annabi, wallahi baya son shi. Ko waye. Wallahi baya son shi. Abin da kake so kullum kyawun shi kake faɗa. In dai ka tabbata masoyi na gaske, ko budurwarka ce ka je gurinta, ba abin da zaka je ka rinƙa in ba ka rinƙa faɗa wani kyawun nata ma in zaka faɗa sai ka ƙara da ƙarya, kuma ka san cewa bata kai haka ba. To sai shugaba zaka ragewa wanda ya wuce duk abin da kake tunani. Na maka misali ne, amma shi ai ya wuce duk abin da ake
Haka. Mun ji kwanakin baya a maulidin ta Batulu an ce an bata kujerar haji da umara har da mota. Me gaskiyar wannan?
Astaghfirullah. To, haɗa umara haji da kuma haji, umara da haji da kuma mota. Allahu Akbar. To, gaskiya ba haka ba ne, an bani dai umara kuma na je na dawo, alhamdulillah.
A kin ji?
Mutane da yawa, dan ni wannan ranar da aka yi taron maulidi na, aka ce an ba da umara, wasu suka je suka dinga cewa ai har da mota, wasu su ce har da mashin, wasu su ce har da kayan sauti. Na ce to, har babanmu aka samu aka ce ai an ban umara da kujera, da haji da kuma mota da kuma mashin da kayan sauti. Na ce duka ni ɗin? A'a, ba ai haka ba. Wannan dai mutane sun faɗa ne son ra'ayinsu.
To, menene burin ta Batulu a wannan lokaci?
Burin Tabatol, Allah ya sa mu gama lafiya.
Shin ƴar faira ce ko kawai?
'Yan faila ne, Tijjaniya kenan.
To wai me bambancin faila da kuma Tijjaniyar, ko dai abu ɗaya ne?
Da abu ɗaya ne, in ka ji mutum ya raba to dama bai san ta ba.
To amma ku 'yan faila fa ana zargin akwai wasu kalamai ko wasu abubuwa da kuke wanda sai su suke ja wanda kuke da rashin fahimtar juna da su suke ce muku 'yan bidi'a ne, ana ganin kuna wasu abubuwan.
To in baka sani ba, in dai mutane ne 'yan kamfani suke cewa suna ce mana 'yan bidi'a a wannan dalilin, ba haka ba ne ba. Saboda ba ma su zuwa su zagi 'yan haƙiƙa ko 'yan wani abu da suke yin abu da baya cikin ɗariƙa. Su cewa suke yi su ne akan daidai. Bi ma'ana su ne suke asalin Tijjaniya. Haka suke cewa.
Su 'yan haƙiƙa?
Eh.
Su ya suke?
In dai 'yan kamfani ne nufi na za su zo su zagi mutum. Ce suke ai wa'ancan ne suke tafiya daidai, mu ba daidai muke tafiya saboda mu mun riƙe Allah da ma'aiki.
Ku duk tare kuke da 'yan haƙiƙa ɗin?
Su 'yan kamfani nake maka bambance maka.
To su ne suke muku kallon?
Su suke cewa wa'yancan su ne asalin masu tafiyar gaskiya a ɗariƙar Tijjaniya. Wa'yanda kenan suke yin abubuwan da bai kamata ba kenan. Mu kuma wa'yanda duk ake tunanin cewa ɗan ɗariƙa ga abin da ya kamata ya yi, wancan ba layinsa ba ne ba. To kuma sai su ce ai mu ba daidai muke tafiya ba. To ba ma tare da duk wanda ya ɗauko wani abu da ba shine ɗariƙa ta zo da shi ba.
Su waye kuke ganin kuma kuna tare da su ba daidai suke ba?
To ai dama a cikin mutane kashi uku ne. Ta iya yiwuwa a cikin mutanen da kake da su kashi uku, biyu nagari, ɗaya ɓata gari. Kowane ɓangare akwai wannan.
Me bambancin 'yan hakika da kuma 'yan faira?
Daga bambancin nan ka faɗa?
Menene?
Bambancin kenan.
Mene bambanci?
'Yan haƙiƙa daban, 'yan kuma faila daban.
Me bambanci? Me bambanta?
Su za su ce komai kaza ne.
Komai kamar ya?
Kuma haƙiƙa akwai ta dama a cikin addini. Shari'a da haƙiƙa akwai ta. In ka ɗauki haƙiƙa ba shari'a, to ka bar kuma gabaki ɗaya shari'a, ka wannan ɓata lamari gaba ɗaya. Dole sai dai ka haɗa biyu, shari'a da haƙiƙa.
Ku da kuke faira, wasu lokutan ana ganin wasu kalamai ko matsayi da kuke kai Sheikh Ibrahim Inyass, kamar a nan kuna wuce makaɗi da rawa.
Iya kake son ka faɗa tun ɗazu. Ok, akan an so Shehu Ibrahim shine wuce gona da irin? A'a. San Shehu ai babu wuce gona da iri. Ya ce wuce gona da iri akan son Annabi, dole mu ma mu wuce gona da iri akan son shi. Ka fahimta? Duk wanda ya so Annabi, haƙiƙa dole sai ka so shi. In dai ka tabbata masoyin gaske. Sai dai dama in ba masoyin ba ne ba. Shine abin da ya shafi.
Amma ban sani ba ko sai da A tarika a ko'ina muna jin wani lokutan 'yan faira sai a riƙa cewa gashi an hango hoton Sheikh Ibrahim Inyass a sama. Wannan irin karamar, ko kin taɓa samun irin ta, ko kuma an ce gashin kina gani?
Shehu kenan. To, Allah ya samu dace. Wannan karama ba zan ƙaryata ta ba. Domin tun kan san social media na san wannan abu. Tun kan san social media na san wannan abu. Kafin a san meye wata social media, a ce an ga Shehu ko an ga wani abu. Tajalli ne yakan iya zuwa. Tun muna yara zaka iya jin an ce an ga sunan shugaba sallallahu alaihi wasallam a sama. Wannan gaskiya ne yana yi. To duk abin da ka gani haka ne, abin da baka gani kuma kai ƙarya haka ne, to ba haka ba ne ba. Shine kawai.
Amma kin gamsu Shehu yana zuwa a lokacin da ake wani abu wanda
Ni ban ce Shehu yana zuwa ba. Yauwa. Ban ce Shehu yana zuwa ba. Abin dai da ka gani ya tajalli a bango ko a wani abu, tabbas ana samu, amma mai cewa nai a da, ban san yanzu ba.
Ke a dan kin taɓa gani?
A da? Ban taɓa gani ba.
Kin ga wanda ya gani?
Shi kenan kawai. Jazba, kamar yadda ake cewa jazaba. To duk wanda ka gani a jazaba ya ce kaza, kawai ka bar shi ka je. Jazaba tana isa ka ce komai ka gani ma.
Tunda kai ka sani.
Kana amma da ran da kai suluki zaka gane cewa ba komai ba ne fa abin da ake faɗa yake ake ganin shi.
Na'am. Wane irin ƙalubale kike sha saboda amfani da social media da kike a matsayin ki na mace, da kuma kalaman da ake ji kike yi, da kuma raddin da ake da miki da shi?
Ƙalubale da ke gaskiya ba ma riƙe ƙalubale, amma me mun san akwai shi. Social media ƙalubalen cikinta yana da yawa, nasarorin cikinta ma yana da yawa. To nasarorin su muke kalla a matsayin hujja, a matsayin abin alfahari kuma abin so. Wani ƙalubale muna mai da shi minus ne. Babban ƙalubale a ce wani abu ya faru wanda ya zama maka ƙalubale a social media wanda ba ma fatan shi, alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda muka fara lafiya haka za mu gama lafiya. Ba mu da ƙalubalen da za mu kalla a matsayin ƙalubale. Wannan imtihani ne idan aka ce wai an zo an yi wai bidiyo an kafe ka ko wani abu, ko an zage ka, ko an soke ka, ko an yi comment mara kyau. Wannan duk wani abu ne dama da ya kamata ya faru. In bai faru ba ma ba zai yiwu cewa abin da kake yi mai kyau ba ne ba. Sannan ba za a samu wata nasara da ake shirin samu ba. Wannan shine nasarar. Amma wani abu mummuna shine a matsala.
In an kafe ki, wace iriyar magana can an faɗa a kanki kike jin takaici?
Babu ita, ni ba zan iya cewa ga ta ba gaskiya. Kawai yauwa ƙazafi. Ƙazafi iya ɗaya daga cikin abin da yake ɓata rai.
Kamar wane irin ƙazafi?
Idan ka min ƙazafi, na san cewa babu abin da kake tunani cikin lissafi, dole sai na abin da ya faru ma bari in baka wani labari.
Bani.
Akwai wani ba'izale, ɗan izala ya ɗau social media handle na social media fa, ya rinƙa waƙa yana faɗa maganganu, yana faɗa maganganu, yana haɗa hotuna na. Yana cewa kaza ce ni, kaza ce ni. Lokacin ina Makka, na fito daga wanka, zan tafi harami ɗakin Allah. Kawai na ga bidiyon nan. Na shiga banɗaki na yi kuka, na yi kuka. Na ce ya Allah, yanda wannan mutumin ya min, Allah ka nuna masa tun a duniya. Ina zuwa Ka'aba na faɗa wa Allah.
Kai ƙarasa.
Abin da ya ƙara bani haushi, ya ƙara ban takaici, abu guda ne. Shine lokacin da yayi wannan maganar, akwai mutanen mu waɗanda 'yan ɗariƙa ne mata, waɗanda suka zo social media suka shiga comment ɗin shi fa, ba izale ba wahabi, suka yi dariya saboda ya zage ni, ya ci mutunci na. To wannan abin ya tsaya min a rai. Shine ƙalubale the first da ya ƙona rai.
Dariya kawai da suka yi.
Na je na yi ɗawafi takanas guda bakwai. Ina kuka ina faɗa Allah. Na ce Allah, ƙazafi ya min shi ya fi guda nawa wanda ban san shi ba, ban taɓa jin shi ba, na ce duk wanda Allah ya haɗa mu da shi, ban da lamarin ma'aiki ba abin da yake raba mu da shi. Amma ya yi ƙazafi kala kala. Allah ka nuna masa da duk wanda ya ji daɗin abin da aka yi min. Wallahi al'azim a satin za mu baro Madina. Mun fito daga Madina za mu wuce Najeriya. A cikin waɗanda suke dariya sai ga abin dariya ya zo social media nasu. To na ce to Allah kenan. Allah da na faɗa wa maka ya amsa min. Na ce alhamdulillah, na rufe babu.
Tun daga nan.
Shi kenan na ce to Allah kenan, haka Allah yake.
Me yasa kike fifita kamar tsananin nuna fushi ko gaba ko ƙarfin rashin alaƙa tsakaninki da waɗanda suke kamar wannan wahabiya da kika ce 'yan izala? Me yasa kika fi rigima da 'yan izala haka?
Ni rigima ta da su shine su so abin da nake so. Su so abin da nake so shine rigima ta da su. Yanzu akwai wanda zaka ji ba wahabi fa wai sai ɗauko hoton malami a shafa ya kafe. Wai hoton malami a shafa da yake faɗin annabi bai taɓa raddi ga wani mutum ba, ya kafe ya zaga. Ya ce wai ya kai annabi inda kaza. An ce Madina in ka shige ta ka shiga aljanna, ya zo ya ce ƙarya ne. Kaga irin wayannan ina labari. Masu ƙaryata abin da Allah da manzon Allah sun tabbatar da haka. Sai ce ai cikin iya wajen kaji wani shirme. Duk inda aka ce Madina ai Madina ce. Babu canji, me amfanin zuwa ya ce sai ya kushe wanda yake faɗin annabi baya raddi ga kowa. To irin wannan abubuwan su suke sa muke cewa maƙiya annabi ne sallallahu alaihi wasallam. So da bayan da za a faɗi girman annabi ba a zage ka ba a taɓa ka ka cewa za ka fito ka zage mutum.
Amma kina ganin zai yiwu akwai musulmi da bai son annabi?
Gashi kuwa ai na gaya maka alamomi suna da yawa. Yanzu alamomi ne a ce wani baya son ka kuma ya zo gaban ka ya ce yana son ka. Ya je gefe kuma ya rinka cewa kai kaza ne, kai kaza ne, kai ba kai kaza ba, kai baka kai kaza ba. Masoyinka ne tsakaninka da Allah? To kaga magana ta ƙare.
Kalmar la ilaha illallah ta haɗa ku kuna haka.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Su ne wanda za ka fara faɗa wannan.
To
Duk wanda zai ce ma ɗan bid'a, kaga kenan baka da addini kenan fa.
Wato kalmar nan tana ɓata miki rai.
Ɗan bid'a wanda yake cewa la ilaha illallah shi zaka kira, wanda yake cewa la ilaha illallah shi zaka kira ɗan bid'a. Su za a fara faɗa wannan kalma. Mu mun yarda su musulmai ne, in dai sun yarda mu musulmai ne.
Da a ce mutum ɗan bidi'a da a ce maƙiyin ma'aiki, ai ana ganin duka kalmomin nauyinsu skeli ba zai iya ɗauka ba. Ko duk kuna jifan kalmomin.
Waccan kalmar ita take rushe addinin ma gaba ɗaya, waccan kalmar ta maƙiyin annabin. In baka sa annabi baka da addini.
So mun ji yadda malaman su da kansu suna takaicin yadda ake kiransu da wannan. Ba za a ce ku sassauta wuta ba ko kalama.
A'a, su sassauta wuta zaka ce, ba mu ba. Mu wallahi ba ma gaba da kowa. In mutum ya yi ra'ayin mu, in bai ba, ba za mu ce dole sai ya yi ba. Amma su sai su ce dole sai ka yi yanda suke so.
Na. Yanzu wancan bawan Allah da kike zargi ya miki ƙazafi, idan ya nemi afuwarki za ki yafe masa gashi har ɗawafi kin kai?
Na riga na kai wajen Allah, kuma da na tashi ban ma ɗora a social media ba. Tun a lokacin na yi bidiyo ma kawai ajiyewa ne. Na ce to bari mu jira mu gani Allah zai. To tun kamar da Allah ya yi hukuncinsa akan waɗanda ma suka yi dariya kawai fa. To shi kuma ya jira nashi.
A comment section. To dama ko kuna da ɗan wani rashin fahimtar juna irin naku na mata da kuke da su wanda suka yi dariya.
Mata? Waɗanda suka yi dariya ban san me matsalar su da ni ba, amma ni dai ban da matsala da kowa, bana gaba da kowa, bana ƙin kowa. Duk wanda na je gurin shi zan yi biyayya gare shi ne in dai ya fi ni. Ba zan taɓa nuna cewa ni na kai ba, ban kuma taɓa nuna wani na kai ba.
A wannan tafiya da ake yi saboda ma'aiki, bayan wannan umara akwai wani abubuwa na alkhairi da kika samu a cikin yabo wanda lallai ba za ki manta da wannan ba?
A rayuwar nan umarar farko ma ba zan taɓa manta da ita ba. Domin ita ma, ita ma alkhairi ce gare ni wacce ba ta da misali, wacce kuma ban taɓa tsammanin ta, ban taɓa zaton ta ba.
To ba wai Na'am.
To sannan ta biyu ita ma kuma alkhairinta na musamman ne na ƙwarai. Yauwa. To kaga ko babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Nasarorin da muka samu suna da yawa wanda baki ma ba zai iya furtawa ba. Babban nasarar ma ita ce muka je muka ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka dawo muka ƙara koma a cikin wata 2.
Kau. Sallallahu alaihi Na'am.
Alhamdulillah.
Kar mu yi suya mu manta da albasa.
To.
Sai da bata gaya mana yaranta nawa ba.
Ban gane yarana nawa ba. Ni ina da aure dama?
Au, dama ba ki da aure?
Na taɓa aure ne? Ni ban taɓa aure ba. Tun da ni yarinya ce. Kai yanzu ka gani baka gani yarinya ba. Social media ce take ƙara min girma. Akwai wanda ya gani ran da muka je wani maulidi ya ce to a dama ke haka kike yarinya ce ke?
Eh.
Muke ta cewa ki je ki aure? Wallahi la'azim haka ya ce a kwanar dawaki. Ya ce wallahi na zata irin zan ganki babba. Na ce to social media ce amma ba mu da wani girma.
Ko a comment section ba kya jin wasu suna cewa wai filter ce? Shin in tambaye ki tambayar da suke wai da gaske filter ce ko kuma?
A'a, kai yanzu baka gani ba ne?
A'a, ni masu sauraro nake so su san.
Filta ce ko kuma dai? Kai za ka faɗa ai. Filta ce ko kuma dai? Ai dama ni ina hoto normal ma in na ga dama in ɗora kuma.
Ai
Dubun mutane su gani.
amma sai ai mamaki ki ce wai har yanzu allura ce cikin ruwa.
Ba ruwana da wata filta. Da mai rabo?
Ko an kusa shiga daga ciki.
Insha Allahu rabbi.
Idan yanzu wani ɗan izala ya ji yana son ki, yaya za a yi?
Wannan magana ta kafa ta da amsa, dan Allah ka taimaka ka shafe ta.
Ai soyayya ce kuma mutum yana son ki kika san kin san.
A'a, ba na ciki wallahi, a waje nake.
Kin san adadin masoyanki wanda ba 'yan comment section ba kaɗai?
Eh, 'yan comment section da ma mun sani.
Aw, kin san 'yan comment section ba san ki suke ba?
Wallahi suna so na mana, amma dai ba wai cewa aka yi duk wanda yake son ka comment section ai dama masoyin ka ne.
Yanzu a 'yan comment section ɗinki akwai wanda za ki iya ba dama ki ce kin amince za ki iya rayuwa da shi saboda soyayyar da yake miki, kamar waye?
Ah, akwai ɗan comment section da yake damu na shi a rayuwarsa in bai gani ba kawai iya cikin bala'i. Shi babban damuwarsa ya gani. Shi shine in an biya shi kawai ko ranar ya rasu. Na ce subhanallah.
To ya ganki ko bai ganki ba?
Har yau bai gani ba, zai gani kuma insha Allah. Shi ma ya shigo cikin program.
Mutumin ina ne?
Wallahi ban sani amma zan bibiye shi.
Me sunansa a nan, ko kin manta sunansa?
Wallahi na manta, amma zan bibiye shi tabbas. Kai soyayya ce ta Allah da ma'aiki.
Akwai wani ustazu wani shi kuma, amma kuna da bambancin ra'ayi shi, shin zaki karɓe shi?
A'a.
Saboda me?
Ba zan anshe shi ba gaskiya. Ya haƙuri.
Me yasa?
Saboda ka ce ustaz ɗan izala kenan.
Ki in dai ustazu ne kawai ɗan izala ne?
A'a. To ustazai nawa ne wa'inda 'yan izala ne? Kawai dai su sun rinjaye. Da dai ka ce masoyin annabi to na san wa kake nufi, ɗan ɗariƙa kenan.
Kawai. Ba za ki iya auren ɗan izala ba ne ko kuma me?
Ba zan iya ba.
Ban gane ba.
Ba zan iya auren ɗan izala ba. In ko na aure shi sai dai in an yi min tumun dare, ban sani ba.
Ko da ya ce zai iya rasa rayuwarsa a kanki a matsayin ki na musulma, yana musulmi, kuke da saɓanin fahimta.
In ceci rayuwar shi?
Eh.
Kawai sai in ceci rayuwar ni kuma in kashe rayuwarsa?
Kamar ya ki kashe rayuwarki? Idan kuma me ba mamaki mu'amala ko auratayyar sai ta sa ke ki fahimce shi ko shi ya fahimce ki, daga nan wani sai ya daidaita wani.
Ai namiji shi yake jan mace. Mace ba ta jan namiji. Duk aƙidan mace mijinta take bi, domin biyayya ce ta aure za ta sanyo hakan.
Kin yi aure za ki iya ci gaba da amfani da social media ko kuma za ki dakata?
To nan kuma na Allah ne gaskiya. Ban sani ba in na yi aure zan ci gaba ko ba zan ci gaba, ban san wannan ba. Za a iya gani na har illa masha Allah, za kuma a iya daina gani na in na yi aure, ya danganta. Kulle ƙofa.
Eh?
An kusa kulle ƙofa dai.
Ok, ba a kulle ba amma an kusa. To muna godiya da aka ba mu wannan lokaci. Idan hali yayi nan gaba za mu sake tura goron gayyata. Za mu so ki isar da saƙonki ga masu sauraro a taƙaice sai mu sallama.
To masha Allah. To masha Allah, muna godiya ga masoya. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi masu bibiyan mu. Ku ne sanadin ci gaban mu. Allah ya ban mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Muna godiya sosai da wannan.
AMC Hausa, hasken al'umma.